Sannan in jawo hankalin mai girma ministan harkokin waje Yusuf Maitama Tuggar. Mutanenmu suna gamuwa da wulakanci a Libya. Akwai wani yaro ana ce masa Sa'id. Wallahi sasari aka sa aka ɗaure su, bayi ne ake zuwa a sai da su a ƙauye. Mutanenmu fa bayi suke zama a ƙauye, a sa maka kuma sasari.
To akan me?
Akan wasu ai manufarsu sun je an kawo su akan an sai da su bayi, don haka bayinsa ne. Sannan idan ka daɗe ka daɗe suna nan suna kula da kai, sai a nuna maka gona, kai kai kaɗai ne za ka yi aikinta saboda azaba, kuma ba tare da ko kwabo ba. Ka san mutanenmu da yawa sun je Libya babu passport, kusan gwamnati bata san cewa sun shiga ba. Wannan Sa'id ɗin da ka sani, sai wata rana wannan sasarin da aka sa masa a kafa, Allah ya maka, mai gadin su sai ya aje mukulli, ina bacci, shine sai ya ɗauki mukullin sai ya buɗe. Ya buɗe sauran ma, na rantse maka da Allah, sauran kasa tafiya suka yi, a can ya tafi ya bar su, sai da yi tafiyar kwana 7 wannan Sa'id ɗin.
A ƙasa ko kuma Kwana 7 yana tafiya.
a ƙasa? Kwana 7, ije nan, ije nan, ije nan, sannan ya zo Tripoli. Tripoli ka san cewa shugabanni biyu ne, akwai Benghazi ɗaya shugaban, ɗaya kuma ina Libya. Sannan sai imun waya, sai nace daga ina kake waya? Sai ya ce daga Libya yake mun waya. Wannan ma zuwa business center yake wannan waya, wasu mutane ne suka taimake shi suka ba shi kuɗi, ce zai yi waya Najeriya. Ina so isa mu da wannan hali. Na ce ina waya ka? Ice wa yake ta waya? Kwabo ba ni da shi. Haka na gudu, kuma na bar ƴan uwana su uku, na kwance musu marin amma sun kasa tafiya, ba za su iya gudu ba. To shi yasa nake son Yusuf Tuggar lalle i kafa kwamiti. Irin wulakancin da mutanenmu ake musu 'yan Najeriya a Libya, abin ya ɓaci. Bayi ake sai da su, da ƙarfin tsiya za a kama ka a je a kai ka ƙauye a sa maka sasari. Su kuma ejojin da suke kai su su je su karɓo kuɗin a wajen Laraba akan sun sayar musu. Duk aikin da za ka yi ko kwabo ba za a baka ba, sannan ba za a barka ka tafi ko ina ba. Sannan idan noma kake yi, waɗannan marasa mutuncin Laraba suna nan a gindin bishiya suna da bindiga a hannunsu. Kana tafiya, ka san bindiga kamar gyaɗa take a Libya, saboda ƙasar ba doka da oda. Duk mutanenmu sun mai da su bayi. To ina so in faɗa wa mai girma ministan harkokin waje Yusuf Tuggar, ka san akwai wannan, ka kafa kwamiti. Kuma akwai mutanenmu da suke son su komo gida, babu dama saboda ba kuɗin ma da za su abin nan. Ka san idan za ka tafi daga nan ta Nijar, kwana 7 suke yi. Idan mutum fa ya mutu, sai da a ɗauke shi a mota a wurga shi kan Sahara, shi kenan kawai. Ba maganar jana'iza.
A nan za a tafi a bar shi?
Nan billahi azim nan ake tafiya ake bar su. Wurga shi ake a fito da shi daga mota a wurga shi cikin Sahara. Shikenan an gama.
Amma mutanen suke yin kundin
Kwana 7 suke. To Alhaji, irin wannan gwamnatin APC, Alhaji, gaba baya gaba kura baya tsiyaki, duk ba ita ce ta haddasa mutane wannan fita ba. An taɓa fita ƙasashen waje da yawa da wuce wannan lokaci, Alhaji. Wahala ce take sa suke fita. Wani ɗan babur ɗin da yake yi sai ya sayar saboda ya samu kuɗin da zai shiga mota ta kai shi Libya. Kwana 7 suke yi. Idan mutum ya mutu jefa shi ake yi. To ya kamata ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku hana wannan ciranin. Mutanenmu da suke ciki, mai girma minista na ƙasashen waje Yusuf Tuggar, lalle ku kai wa 'yan Najeriya gudunmawa a Libya. Waɗanda suke mutuwa wallahi babu su da iyaka, saboda ba da fasfo suke shiga ba. Don haka lalle ne ku je ku yi bincike. An sassawa mutane mari a ƙauye sun zama bayi, an je an sai da su. Duk abin da za ka yi ba maganar kuɗi, ba maganar kuma ka gudu idan ba Allah ne Ubangiji ya taimake ka ba. To muna kira ga gwamnatin tarayya, lalle wannan abin su kawo ƙarshen su, su kawo ƙarshen irin zaluncin da ake wa mutanenmu a Libya. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Kawo mana canji.